Bayan na bar Bauchi, na yi gudun hijira. Kamar yadda manzo Allah ya yi gudun hijira, ya bar Makka ya tafi Madina.
A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Jama'a, ina fata kun fahimci ko kun ji abin da wannan mutumin ya faɗa. Cewa yi ba bayan na bar Bauchi na yi gudun hijira. Kamar ya ce sai ya ambaci sunan shugaba alaihi salatu wassalam, shi ma ya yi gudun hijira. Jama'a, a cikin wannan maganan akwai ladabi da girmamawa da janibin sayyidina Rasulullahi a cikin wannan magana. Bayan ya bar Bauchi ya yi gudun hijira, kamar ya ce sai ya ambaci sunan shugaba, ya ce kamar ya ce shi ma ya yi gudun hijira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba gudu yayi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba gudu yayi ba. Duk littattafan tarihi, duk littattafan tarihi, duk littafin duniya, idan ko akwai littafin da ya wallafa ko ya rubuta cewa annabi gudun hijira yayi, to muna ƙalubalantan Dr. Jaki akan ya kawo mana inda aka ce annabi gudu yayi. Annabi ba gudu yayi ba, ba gudu yayi ba. Ya zauna an cutar da shi tsawon lokaci, Allah ya masa izini, wanda shi dama annabi nabiyun bi ghairil wahyi la yatasarraf. Shi in ba Allah ya masa wahayi ba baya iya motsa komai, baya motsa komai, sai sanda Allah ya masa wahayi ya ce yanzu kam ka bar Makka ka koma Madina. Hatta Madina da zai koma sai sanda Allah ya ce mai ga inda za ka koma, sannan ya tafi, sannan ya tafi. Ba gudu yayi ba, ba gudu yayi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ne zai yi gudun kafirai. Yanda zaka gane cewa ba annabi ba gudun kafiran yayi ba, da annabi ya tafi Madina, da aka zo ake kafsawa tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kafirai, wanda kake cewa wai yayi gudun su, ya aka kara, ya aka kare? Wasal Hunainan, wasal Badran, wasal Uhudan, fusulu haffin lahum adaha min alwaqami. Tambi mutanen Hunain, tambi Badar, tambi mutanen wasal Hunain, wasal Badran, wasal Uhud, tambi mutanen Uhud, tambi mutanen Ahzab, tambi mutanen Tabuka da suka kara da manzon Allah, ya suka kwashe, ya ta kaya tsakaninsu. Fusulu hatfin lahum adaha min alwa, fatiki fatiki na mutuwa ne ringa sauka musu. Saboda shi manzo Allah jarimi ne, ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarini hina talqahu wa fi hashami. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka gan shi a cikin runduna, kai ka ɗauka shi kadai ne. Dama ko ba taɓa yin wani sarki kamar manzon Allah ba. Ya jurru bari kamisin fauqa sabihatin, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a fagen yaƙi. Saboda haka annabi ba gudun kafirai yayi ba, Allah ne ya masa izini, ya Rasulullahi tafi, tafi. Ka dangana wa annabi sallallahu alaihi wasallam kalman gudu, kaman fa ya ji tsoro kenan, kaman fa annabi ya ji tsoro nan. Wa iyazu billah, wa iyazu billah, wa iyazu billah. Bambancin mu fa kenan fa da ku, bambancin mu kenan da ku. Kalman da za mu gaya wa manzo Allah, wallahi muna jin nauyi mu gaya wa manzo. Ba yanda za a yi dan dariƙa, dan ɗariƙan Shehu Tijjani, wallahi tallahi ya gaya wa manzo Allah wannan kalma, ya ce annabi ya gudu. Amma ku ba ku ɗauki annabin a bakin komai ba, iya maganan annabin a baki ne, kamar yadda annabin ya faɗa, ya ƙulu na min ƙauli khairil bariya. Kullum za ka ji annabi alaihi salatu, kullum maganan annabin iya baki ne, amma ba a girmama shi. Wanda Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku girmama annabi kuma ku ringa jin nauyin annabi a zuciyarku. Yanzu ko almajiranka fa ba su yadda kai fa guduwa kai ba. Almajiranka kaf ɗinsu ba wanda ya suka ya yadda cewa kai ɗin nan guduwa kai, alhalin guduwan kai. Duk almajiranka ba wanda ya yadda cewa kai guduwa kai. Amma ka ce kamar da annabi ya yi gudun hijira, annabi ya yi gudun hijira, annabi ya yi gudun hijira. Kuma.
Kuma hijiran manzo Allah akwai sirri a ciki. Allah yana so ya buɗe wani gari, a nan ake so a kafa daular musulunci. Kai da ka tafi, wace daula ka kafa? Shi manzo Allah da ya bar Makka, Madina ya tafi, a nan aka je aka baje kolin daular musulunci. Kai da ka bar Bauchi, ina ka je? Ina ka je? Ba kwa girmama annabi wahabiya, ba kwa ganin girman annabi, ba kwa girmama annabi. Annabi ba abun wasa ba ne, annabi ba abun wulakantarwa ba ne. Allah yana muku istidraji, ya ƙyale ku ne, ya muku talala. Kamar yadda na bar Bauchi na gudun hijira, wato kana hada kanka da annabi kenan. Kai kana hada kanka da annabi kenan. Kamar da dama ku haka kuke ɗauka, kuna hada kan naku ɗaya da annabi, kuna ɗaukan kanku ɗaya ɗaya da annabi. Tunda mu kuma takalmin annabi, kai ba takalmin annabi ba, ƙuran takalmin annabi ya fi mu. Ƙuran takalmin annabi ya fi mu. Ko kuma kuna ɗaukan ba ku yadda takalmin annabi, an ce takalmin annabi ya fi kowa ma, kun ce ba ku yadda ba, kun kafurta wanda ya faɗa. To mu kuma takalmin annabi, ƙuran takalmin annabi ya fi mu. Bambancin mu fa kenan da ku masu da'awa na ahlus sunnan ƙarya. Annabi ba guduwa yayi ba da fitaki, ba guduwa yayi, bai gudu ba, bai gudu ba, bai gudu ba. Annabi bai taɓa ɗarsawa kai, annabi ba ya fita sai ya juyo kalli Madina ya ce, "Oh Allah, ka fitar da ni a kalli Makka," ya ce, "Ya Ubangiji, ka fitar da ni a garin da nake so." Duk da cutar da annabin fa da yake, yana son garin Makka, amma Allah, tun da Allah ya ce, "Ya Rasulullahi, fita," shi kuma annabin ma yantiqu anil hawa, duk abin da kaga yayi in huwa illa wahyu yuha. Allah ne ya ce to tun da Allah ya ce yayi, duk san shi da yake wa garin Makka, magana ya kare. Ya ce, "Allah, ka fidda ni a garin da na fi so, to kai yanzu kai ni garin da kake fi so." Wannan kalmar akwai rashin da'a, akwai rashin ladabi, akwai rashin ganin girman annabi. Ka dangana guduwa da manzon Allah, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Shi sa ba za mu daga wa kowa ƙafa ban da kan annabi. Shi sa za mu zo da mu yi magana su waye ma tukuna ahlus sunnan nan na gaskiya ne? Su waye, ku ne ko mu din ne? Ahlus sunna ba ganin girman annabi, ba a mutunta annabi, duk abin da ya danganci annabi ba a ganin girman shi, a ce ahlus sunna? Sunnan na babanka ne? Wannan kalma ta yi nauyi ba, wannan kalmar ta yi nauyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba gudu ba, kuma bai gudu ba, bai gudu ba. Ya za a yi annabi ya gudu makafirai? Ya za a yi? Kai kuma guduwa kai, na kare ka ɗiba, na kare ba a san inda kake ba, ka shiga layin zana. Guduwa kai, guduwa kai, ba wanda ya san inda kake. Annabi ko Madina, dan haka ma ake ta bin shi Madina. Saboda Allah mana tsari da wahabiyanci, Allah mana tsari da wahabiya da wahabiyanci. Wallahi ba komai a cikin wahabiya da wahabiyanci banda kin manzon Allah. Wallahi an gina ta ne akan aƙi manzon Allah. Wannan ƙungiya an assasa ta ne saboda kin annabi. Kin annabi ne a bayanta. An kara girman annabi, an kara sunnan annabi ne a gaba, amma a bayanta kin annabi ne a bayanta.
Duk wani wanda ka ji ya ce wai annabi za a zo da shi, a ce me za ka ce ga wannan mutumin, ƙarya ne, jahili ne, bai san addinin musulunci ba. Tambayan farko ita ce, man rabbuka, waye ubangijinka? Wallahi tauhidinka, aqidanka shi zai sa ka ansa wannan. Idan baka da tauhidi, wallahi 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 ba za ka yi ansawa ba. Duk in ka riki duk shehunan duniyan nan, ka riki Tijjani mushi.
To a'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Yan uwa musulmai, kun ga hadarin kin bayin Allah. Dama yana so ya zagi Shehu Tijjani ne, sai kuma gashi yanzu ya ƙaryata abin da annabi ya faɗa. Yana so ya zagi Shehu Tijjani ko ya zagi shehunan ɗariƙa, to kuma sai gashi ya ƙaryata abin da annabi ya faɗa. Menene matsayin wanda ya ƙaryata abin da annabi ya faɗa? Ya ce duk wanda ya zo ya ce maka za a zo da annabi a kabari, a ce me za ka faɗa kan shi, wannan jahili ne, bai san tauhidi ba. Babban magana. Za mu biya mishi karatun yanzu, ba a ɓata lokaci, za mu biya mishi karatun. Ga littafi nan, Sahih Bukhari ne a hannuna, gashi nan akan hadisi mai lamba 1338 akan Kitabul Jana'izi. A wannan Za mu karanto hadisin da wannan maganan ya faɗa, ya ce wannan maganan babu, duk wanda ya faɗa ƙarya ne. Za mu karanto hadisin. Hadisi mai lamba 1338. Ga shi nan yana cewa, Imam Bukhari yana cewa, haddasana Ayyashun, haddasana Abdul A'la, haddasana Sa'idun, qala wa qala li Khalifatu, haddasana Yazid bin Zura'in, haddasana Sa'id an Qatada an Anas radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ji isnadin hadisi ya zo kare akan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Sayyidina Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda. Yake cewa shi kuma ya ce me? Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kala ya ce, al abdu idza wudi'a fi qabrihi, bawa idan aka sanya shi a cikin kabarinsa, a wato wulliya wa zahaba ashabu, aka ce bayan an sa shi a cikin kabari mutanensa sun juya suna tafiya, hatta innahu la yasma'u qara'ani alihim. Idan aka sa mutum a cikin kabari, manzo Allah ce shi wanda aka sa shi a cikin kabarin nan yana jin takun takalman wanda suka sanya shi a cikin wannan kabari. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jin tun bai daina jin tafiyan wanda suka sa shi a kabarin ba. Manzo Allah ya ce atahu malakani, sai mala'iku su zo, mala'iku guda biyu sai su zo mishi, fa aqadahu, sai su zaunar da shi, su tashe shi, sai su zaunar da shi. Fa yaqulani lahu, sai su faɗa a gare shi su biyu din, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, me zaka faɗa akan haƙƙin wannan mutum? Ma kunta taqulu fi hadha ar-rajul, me zaka faɗa akan wannan ismu ishara, wannan gashi a gaban ka kana kallon shi, shi ya ce Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan mun faɗa, Sahih Bukhari ne a hannunmu, Sahih Bukhari ne kuma Imam Muslim ya rawaici wannan hadisi. Fa yaqulu, shi wannan bawa sai ya ce ashhadu annahu Abdullahi. Yana ganin manzon Allah zai ce na tabbatar wannan bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Zai ce wannan bawan Allah ne kuma manzansa ne. Wannan ɗan uwa, kafin ma mu ci gaba, wancan maganar da suke yi na cewa ana zuwa a ce man rabbuka, man kaza, man kaza, a samu mana isnadin wancan hadisin, a samu mana ingantaccen isnadi. Wannan shine abin da annabi ya faɗa. Kaga wannan suna yanzu a nan ya ƙaryata maganar manzon Allah. Sannan abu na biyu, wannan ya sake komar da maganar mu baya. Su ne masu cewa tauhidi kawai. Kuma ka ji maganar da ya faɗa nan, tauhidin ka shi zai ƙwace ka. A sai sanin annabi shine ma cikakken tauhidi. Idan tauhidi shine zai ƙwace ka cikin kabari, to fahimtar annabi, a zo maka da annabi ka gane shi, to shine yake tabbatar da tauhidi a cikin maganar da suke faɗa. Bari mu karasa hadisin ku ci. Bayan ya faɗa ya ce fa yaqulu ashhadu annahu Abdullahi wa rasuluhu, fa yuqalu, sai a ce da shi unzur ila maq'adika minan nari. Sai a ce to kalli gidanka na wuta, kalli gidanka da wannan gidan, sai a nuna mishi gidan wuta, sai a nuna mai gidansa na wuta. Sai su ce abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljanna, Allah ya musanya maka wannan gida, ya mayar maka da shi aljanna. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fayarahu ma jami'an, zai ga aljanna, zai ga gidansa na aljanna, kuma zai ga gidansa na wuta duka. Wa ammal kafiru, kaga shi kafiri, awil munafiqu, ko kuma munafiki, fa yaqulu, in an tambaye shi ma kunta taqulu fi hadha rajul, me zaka faɗa akan haƙƙin wannan mutum? Sai ce la adri, ban sani ba. Sai ce la adri, ban sani ba. Yace kawai abin da zai ce barkuti, kuntu aqulu ma yaqulu nas, kawai ni ma da ya faɗa abin da mutane suke faɗa. Irin su kenan ba, irin su kenan, irin su Dr. Jaki. An ci mutuncin annabi, an aibata annabi, an wulaƙanta annabi. Idan aka zo musu da annabi a cikin kabari ba sa iya gane komai. To za su dube shi, ga dai mutum dai, kai wannan dai la'adri. Kai da yanzu kaga kyakkyawan mutum ma kawai annabi zaka tuna, amma su za zo musu dukkan annabin nan, duk haiban shi, duk kwarjinin shi, ba sa gane shi. Sai su ce wai la'adri, la'adri. To daga nan ne fa za a ci gaba da duk. Kuma wannan gashi a cikin Bukhari Gashi nan mun faɗa akan hadisi mai lamba 1300, gashi nan a je a duba, mai lamba 1338, hadisin kamar yadda muka karanto isnadin: haddasana Ayyashun, haddasana Abdul A'la, haddasana Sa'id, wa qala li Khalifatu, haddasana Yazid bin Zura'in, haddasana Sa'id an Qatada an Anas radiyallahu anhu. Hadisin Anas ne radiyallahu anhu. Yanzu kaga ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya matsayin wanda ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya matsayin wanda wannan ba zan ce komai akan wannan ba. Kawai yan uwa ku gaya mana menene matsayin wanda ya ƙaryata manzon Allah, wanda ya ƙaryata manzon Allah. Kaga su ne suke, annabi zai yi magana suna yi wa annabi gyara. Yanzu annabi bai ce mana man rabbuka nan ba. A cikin kabarin annabi ya gaya mana cewa za a zo a ce maka man rabbuka ba. Amma kaga su yanzu suna yi wa annabi gyara. Wato shi annabi bai san tauhidi ba, ku ne kuka san tauhidi. Shi annabi kwata kwata bai san tauhidi ba, bai san tauhidi ne zai ƙwace ga cikin kabari ba. Za a zo maka da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a tambaye ka me za ka faɗa akan haƙƙin wannan? Ka ce yanzu wato shi annabi bai san tauhidi ba, ku ne kuka san tauhidi. Haba wahabiya, haba. Sai yakhruju fi akhir zamani sufaha'ul ahlam hudatha'ul asnam. Wawaye ne a tunani yadda ka san dabbobi ya gaske dabbobi. Wai annabi zai magana, ga magana cikin Bukhari, wanda hadisin aka ce maka muttafaqun alai magana ya kare. To Bukharin ya rawaita, Muslim ya rawaita. A ala sahih, a ala sahih, wannan shine mafi a cikin sahih, amma wannan shine na sama. Hadisin da aka ce maka muttafaqun alai, to muttafaqun alaihi wannan hadisi yadda Bukhari ya kawo haka Muslim ya kawo wannan hadisi. Saboda haka karatun ne ba kwa yi, ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Karatu na littafi ba jayayya ba. In ka gana zagi Shehu Jani, ya ce ya kira Shehu Jani da kalmar mushe. Mu ba za mu zage ku ba, za mu dai biya mu karatu. Ku je ku gama haushin ku, za mu biya mu karatu, ba za mu yi zagi ba, dan ba mu iya zagi ba. Karatu aka koya mana, kuma karatun za mu koya muku, karatun za mu karanta muku. Mu ba mu iya zagi ba, ba za mu zage ku ba, ba cin mutunci, amma za mu karanto. In kuka ce abu kaza za mu karanto, mu ɗauko mu karanta. Yanzu kai ka ɗauko na ka karanta mana, ka kawo mana isnadi tiran tiran kamar da na karanto isnadi, ka ce gashi nan ga isnadi inda ake cewa a kabari za a ce man rabbuka, man kaza, man kaza. Ka karanto wannan in ka isa ka yi. Saboda haka wannan maganar, wallahi alkhairin da annabi ya mana ba za mu iya biyan shi ba. Yace annabi yake son mu, wallahi ba ma san annabi haka. Yanda annabi ya damu da mu, wallahi ba mu damu da annabi haka ba. Yanda annabi yake jin tausayin mu, mu al'ummansa, wallahi ba ma tausaya wa kanmu haka. Yadda annabi yake ƙoƙarin ya ga mun zama mutanen kirki, mun samu tsira, mun samu shiga aljanna, wallahi mu ba mu kallafa wa kanmu wannan zama mutanen kirki din ba. Ka duba ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wafati, da mala'ika Azra'ilu da mala'ika Jibrilu sun zo, tambaya yake Jibrilu yaya, ya gaya mishi, ya mishi albishir, ya ce ba wannan nake tambaya ba, ummati, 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 al'ummata yaya matsayinsu? Aka mishi bishara akan al'ummarsu. A ranar tashin alkiyama kowane annabi cewa yake yi kaina, kaina, ta kaina, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yake ummati, ummati. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi haina, sallallahu alaihi wasallam.
Cewa ɗan ɗariƙu sun fi nuna soyayyar manzon Allah fiye da mu. Eh, kuka yi kuka so. Su sun bani nassi ne sun sa ƙwaƙwalwa sai suka wuce. Domin kuma za a ga mutum sai da nassi ga kamar yana daina manzon Allah. Ya karanta Qur'ani an ce kul inna ma ana basharu mislukum. To sai ke ganin manzon Allah ba ma komai ba ne. Ai ka sai gana furici mara daɗi. Ai ma mutum ne ma kamar kowa. Wallahi akwai wani yaro a gaban mu yake cewa wai manzon Allah da Bob Marley ba bambanci. Me yasa? Sai da Allah ya ce kul inna ma ana basharun mislukum. To kun ga shi da ya riƙe nasu kadai sai ya bata. Sai yake gani ai manzon Allah kamar kowa ne. Ai ba wani abin da kawai an fifita shi da risala ne. Wallahi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah muna gode maka.
Wannan shaida ne daga bakin wanda za mu iya cewa, in za mu iya ce mishi maki, za mu iya cewa makiyin yan ɗariku ne. Amma alhamdulillah kun ji abin da ya faɗa, yan ɗariku su sun fi riƙe soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko a nan aka tsaya, wallahi tallahi mun yi nasara, saboda shaida ne daga bakin maki. Ba mu ne muka ce mun fi kowa son manzo Allah ba, su ne suke faɗa. Har ganin hakan ma suke cewa ana zurfafawa. Yake cewa su yan ɗariƙu nassi ya zo inda akan manzo Allah ne, sukan duba nassin da kyau, su sa ƙwaƙwalwa su auna abin. Su kuma mutanensu suna kawai tafiya ne akan doron nassin. Har yake cewa wai wani yaro a gaban shi da kunnen shi wani yaro ya cewa wai da Bob Marley da manzan Allah, subhanallah wa iyaz billah wa iyaz billah, wai duk ɗaya ne. An tambaye shi mai dalili, sai ce ai gashi Allah ya faɗa, inna ma ana basharun mithlukum. To ka ko a nan na farko tukunna nuna shi cewa shi wanda ya maganan jahili ne, bai fahimci ma me aka sa gaba ba, bare ya tabbatar da inda za a je. To Muhammadu, wannan duka muna gode wa Allah, muna gode wa Allah, muna gode wa Allah. Ba ƙarfin mu ba ne, ba kuma dabaran mu ba ne. Allah ne yake fito da irin waɗannan maganganu a bakin su. Magana ake yi kwanakin baya a nan Bello Yabo yake cewa zikiri, ‘yan ɗariƙu su ne masu yin zikiri, sun fi kowa riƙe kalmar la ilaha illallah, sun fi kowa riƙe wannan kalma ta la ilaha illallah, sun fi kowa yawan yinta, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yake gaya mana cewa mu riƙe. To amma wasu haka suke ganin cewa ‘yan ɗariƙu su ne ‘yan bidi'a, su ne mushrikai, su ne kaza, su ne kaza. To amma alhamdulillah dai gashi na muna tafiya. Mu kuma mun yarda cewa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce gaba, ita ce a farko, ita ce a farko. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imanin ɗayan ku ba zai taɓa cika ba, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ni fiye da ɗansa da iyayensa da dukkan mutanen duniya baki ɗaya. To saboda haka wannan sai dai mu ce wa ƴan uwa muna godiya ga Allah da irin waɗannan bayanan yake fitowa daga bakinsu, duk da cewa wasu daga cikinsu yanzu wannan maganar ya saba musu. Dan me zai pressing yan ɗariƙu? Dan me zai faɗi alkhairi a kansu? So ɗariƙu abin da ake so kawai a riƙa faɗan sharri a kansu. Son annabi ma ya zama abin sharri, ya zama abin izgilanci. Yanzu za ya faɗa wa manzon Allah wani abu dan yan ɗariƙu su ji zafi, su jawo shi. To wallahi wannan duk mun gode wa Allah. Dama manzon Allah namu ne, manzon Allah namu ne, muna son abin mu, a bar mana kayan mu. Wannan mun gode wa.